Babban Bankin Najeriya wato CBN ya ƙara wa'adin ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗe har izuwa 10 ga watan Fabrairu. Idan ba manta ba dai, babban bankin ƙasar ya sanya 31 ga watan ɗaya cewa shi ne ranar da za a daina amfani da tsofaffin kuɗaɗe a dukkanin faɗin Najeriya. Sai dai hakan ya haifar da cece-kuce a dukkanin faɗin ƙasar, tun daga kan 'yan kasuwa da ma talakawa har da masu kansu 'yan siyasa, wanda ake ganin hakan zai jefa mutane a cikin mawuyacin hali. Al'ummar na ta kokawa ne yayin da suke mai da kuɗaɗen nasu banki, sai dai kuma bankin baya iya basu sababbin kuɗaɗe. Za a iya cewa kuɗaɗen sun yi ƙaranci domin mutane sun gaza samun waɗannan sababbin kuɗaɗen, gashi kuma sun mai da kuɗaɗen su banki, wanda hakan ya tilasta mutane haƙura da kasuwanci sakamakon babu kuɗin da za a yi hada-hadar kasuwanci na saye da siyarwa, musamman ma a yankunan arewa. Ƙari kuma akan haka shine yadda masu sana'ar POS, wanda bankunan suka wadata su da sababbin kuɗaɗe, amma sai dai su ba sa ba wa mutane canjin wannan kuɗaɗen har sai sun maka ƙari, wanda akalla in zaka cire 10,000 sukan ƙara 2,000 a kai sannan su baka sababbin kuɗaɗen. Hakika mutane suna ta kokawa da irin wannan, yayin da wasu suke ganin cewar ai zaluncin ma bai tsaya iya shugabanni ba, hatta mu talakawa ma muka samu dama za mu yi abin da ya fi nasu. A gefe guda kuma mutane na ci gaba da kokawa game da yadda suke kai kuɗaɗen nasu banki, amma kuma kuɗaɗen ba sa samun shiga, yayin da in ka je banki sai ka wuni, wasu ma su wuni su dawo gida ba tare da sun ajiye wannan kuɗaɗen nasu ba. Hakan ne yasa bankuna suka ƙara tsawaita kwanakin aiki tun daga kan ranar Asabar har zuwa ranar Lahadi. Ci gaba da kokawa akan wannan dambarwa na canjin kuɗi ya tilasta ita wannan babban banki na ƙasa ƙara wa'adin kwanaki 10 domin ci gaba da musanya sababbin kuɗaɗe akan tsofaffin, musanya tsofaffin kuɗaɗe akan sababbi. Yanzu dai al'ummar ƙasar Najeriya na da ƙarin kwana 10 akan kwanakin da aka ƙiyasce domin canza tsofaffin kuɗaɗe. To sai dai ba mu sani ba ko wannan kwanakin 10 za su isa har zuwa mutane su canza wannan kuɗaɗen nasu. Sai ku ci gaba da kasancewa da tashar Baba Suda domin samun ingantaccen labarai kama daga kan 'yan siyasa, abin da ya shafi ƙasa da ma labaran wasanni har da ma labaran 'yan fim ɗin Hausa da dai makamantansu. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora muku. Baba Suda TV.